Alhaji, da kai nake magana nake yi maka fa. Alhaji, fi sabilillahi dan leshin nan na 50,000 ka ba mu ya gagara, wanda da ko me nace ina so ban fi ƙarfin shi a gurin ka ba, kamar an canza ka fa ni haka nake gani fa.
Ku ba ku san a rayuwa mutum san da yake cikin nishaɗi ko san da yake cikin ɓacin rai ba ruwanku, kawai buƙatar ku ce a gaban ku. Da kika ce ai yanzu kuma ba da ba ne. Bari in gaya miki fa, ku tsaya fa ku yi wa kanku fa karatun mun nutsu fa.
Kuma ni Alhaji ba maganar kuɗi nake yi ba, maganar leshi nake yi.
To lesiri zan ɗauki lesir ɗin 50,000 ina baki lesiri har na 50,000. Kuɗi na fa na kasuwanci ne, ba na a kashe su ba ne ba fa.
Alhaji, kaga a waje yi kake har yanzu.
A waje? A waje?
A waje yi kake Alhaji.
Nufin ki ɗan bariki ne ni kenan ko?
Ni ban ce.
A bariki nake. Ki ga yadda kika taɓa kama ni da ita, bariki nake yi. Tun da baki da mutunci.
Gashi nan tun kan aje ko ina hali ya fara fitowa. Haka za ku yi ta shigowa kuna fita, domin ni duwawu ce, ni sai Alhaji, Alhaji sai ni.
Ya ne uwar gida. Uwar gida.
Ke da Allah rufe mana baki, ana magana ma kya za baki, ke waye bai san zaman wajen ku kuke yi ba.
Kai!
Saki.
Mu za ki yi wa sharri? Ni nake zaman waju? Kenan zaman dajiro nake yi da ke kenan ko? A ɗaura min aure da ke saboda ɓacin rai ki mun ƙago ki lalata aure. To bari in gaya miki tun kan ki lalata auren zan nuna miki abin da ake cewa a wajen ina yin saki, yau zan sake ki da gaske, billahi lazi na sake ta saki uku na sauƙi.
Alhaji ya haƙuri.
To ta fi nono fari sai me? Sai ƙarya kana da arziki, sai ƙarya kana da kuɗi a kamfanin atamfofi. Kuma kwasisi baka bayarwa, ce fa ne ma gagara ka yake sai me?
Na'am, kika ce wallahi sai na ji na ƙara ƙaunar ki ma wallahi. Wallahi
Ke dai ki ji tsoron Allah wallahi.
my dear, my husband, my husband. Waske.
Allah ya isa tsakanina da kai, kuma insha Allah sai an maka abin da aka mun, in Allah ya yarda sai an yi wa 'ya'yanka, in Allah ya yarda Allah ya isa tsakanina da kai.
‘Ya'yan wanne? Kuma da kike cewa abin da ne za a yi wa ‘ya'yana ba na haihuwa juya ne ni. Ba.
Maƙota.
Goggo, ki tsaya ki ji goggo. In dai magana ce ta auren nan na riga na ga aure ya tahi. Babu magana aure. Ki yi haƙuri duk abin da kike so goggo, ba abin da ba zan miki abu a duniya. Ina da kamar ki ne. Na riga na sake ta saki uku, ta ya za a gyara? Babu magana gyara. In na ce zan gyara akan wannan lamarin, zaman dajiro kenan zami da ita. Kawai a yi haƙuri. To goggo, yarinyar nan ne mata riga ne mata wando, ba abin da ban mata ba a rayuwa. A rama ta zo ta sha AC, ta shiga mota mai tsada, ta ci mai kyau, ta sha mai kyau, ta ɗinka mai kyau, me take so a yi mata?
Wannan gaskiya ne.
Idan mutum bai gode Allah ba sai ya gode azabarsa goggo, ki yi haƙuri.
Da Allah ka dai wannan ba magana waya ba ce. Magana ce kamata ka karasa ta a mota ko ka je a zauna da gogo. Amma kai to irin wannan waya a waya da Allah haba.
To menene ina ruwana da wani ni? Ni fa ba sirri ne da ni ba.
Ba ka da sirri.
Ba ni da sirri. In an man abu sai na yi. Ina ruwana da shi? Ni ina kwafin rayuwar wani ne? Me zan fasa faɗe? Ka can su ƙarata masu kwafar rayuwar wani.
Eh.
‘Yan ara a yafa. Na ga tsaka ma kan tsaki. Na ga tsaka ma kan tsaki. Tsakin ka ɗin wofi, me tsakin ka zai mun? In ji dudum, a dake ni, in ji duka.
Wai tsaki ma ne? Zo mana dan Allah ka kale.
Ka rabu da ni, ni ya bai wa tsaki.
Kwantar da hankalin.
Me ya fi ni?
Ni na ba abin da ya fi ka.
Kuɗi ya fi ni ko me? Suna ya fi ni?
Ni ka san damuwa ta yanzu wannan gayan yana rena ma hankali. Sai an shiga cikin jama'a.
Na ce suna aka fi ni ko me?
Ba magana suna ba, jahili da yake cewa wai ba ka ɗauko wanda ake koya ma turanci ba, ina kuka tsaya turancin?
If me, if you, daga nan muka tsaya.
Good. Mu je kasi mana shirin.
Mu je ko burata girama in bi.
To jama'a, assalamu alaikum. Kamar yadda muka sani a baya, idan da mutum yana ciniki na naira miliyan 1, a waɗannan watanni da suka shuɗe da ƙyar ake yin naira 300,000. Abubuwa kullum sai daɗa taɓarɓarewa suke yi. Mun rasa menene wannan dalilin.
Me ya ja mana wannan? To a dalilin haka muke so muka ga ya dace cewa a zauna a kalli waɗannan matsaloli domin mu san yadda za mu magance su a kasuwancin. Kada mu ɗauka cewa wani ne zai tsallako daga wata uwa duniya ya ce zai magance mana. Mu ne da kanmu za mu gyara.
Ci gaba, Alhaji.
Yanzu bismillah, bismillah, bismillah. Kamar yadda nake faɗa, a yanzu za mu duba akwai matsaloli da yawa da aka rubuto mana da kuma wasu da yawa waɗanda za mu tattauna a kansu. A yanzu za mu duba dalilin da ya sa waɗannan matsaloli suka yi mana ƙatutu a kasuwancinmu. Sannan kuma za mu ba da dama a wannan gaɓar ga duk wanda yake da abin da yake nema ya tofa, wanda yake ganin shi ne makasudin waɗannan matsaloli da muke samu, sai yi magana domin a kawo gyara.
Ina da magana an ban dama.
To Alhaji Usman, bismillah.
To a gaba mu nan dai mun taso kasuwancin nan shi muka iya, kuma mun jajirce a kai har zuwa lokacin da Allah ya kawo mu wannan matsayin. To abin da ke faruwa, ni na san cewa akwai matsaloli da dama, akwai manya akwai ƙanana. To cikin manyan matsaloli nake son ɗauki abu ɗaya a magana a kai. Wannan abin kuma ba komai illa ba bakere da handama. Wato a kasuwanci a ce mutane su ɗauki dukiyarsu su baka ka sayar, amma ka cutar da su, ka ƙi ba su kuɗinsu. Haka zalika wanda za ka sayarwa shi ma ka cuce shi. Wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da ya sa muke samun matsaloli a harkar kamar kasuwanci. Mutane sun saba in sun juya kuɗin mutane su ɗauki kuɗi su yi tafiya ƙasashe daban-daban, su riƙa saisayen motoci suna fantamawa, na kaga yana aure-aure, wani ya sakaye da sauransu dai. Irin wannan matsalolin su ne matsalolin da gaskiya suka sa duk muka tsinci kanmu a wannan halin. Kuma idan ba mu gyara ba, ina tabbatar ku da cewa wallahi ba za mu ga daidai ba. Kullum a nan za mu dinga dawo.
Ba na neman damar kowa, tunda duk nan ba wanda ya ajiye ni, kuma kai ne ba za ka ga daidai ba. Kuma duk mutumin da izagi a kasuwa ya san da wanda yayi da kai ne. Duk bayanin da yake wannan.